To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shiri ne wanda a koda wani lokaci yakan taɓo dukkan al'amarin da ya shafi wasannin damben gargajiya da dukkan wasanni ma abin da ya shafi gargajiyanci. To a wannan rana yau, na san a kwanakin baya 'yan kallo, kwana kamar sati 2 zuwa 3 da suka shuɗe, kun gan mu a jihar Kaduna, inda kuka ga ƙungiyoyin dambe, wato masu gidajen dambe, suka yi babban wani taro, mitin na yadda za su gyara wani al'amari na wasan dambe a jihar Kaduna. Inda a wannan tattaunawa da suka yi, ko in ce a wannan mitin da suka yi a jihar Kaduna, wanda ni ma ina cikin wanda suka halarci wannan mitin a matsayina na ɗan jarida mai ƙwaƙulo labarai. To a bayan kwana 2 kuma, na san masu kallo za su so su ji zuwa yanzu wannan abin da suka tattauna ƙungiyoyin dambe, ina aka kwana, ina aka tashi. To a yanzu haka za mu tattauna da ɗaya daga cikin ɓangarori na ƙungiyoyin damben wanda da shi aka yi wannan mitin a jihar Kaduna, shine ƙungiyar damben jihar Katsina, wato Aminu Nasta, shine mai gidan damben jihar Katsina, wanda za mu lalube shi kamar yadda ya kirawo ni a waya ya ce yana so zai tattauna. Za mu ji to wani irin ci gaba aka samu daga ɓangarensa a jihar Katsina. Kila yana da wani ci gaba wanda yake so ya gawa duniya, wanda haka yanzu haka za mu lalubi Aminu Ɗan Auta, mai gidan damben jihar Katsina, mu ji kiran da ya yi min wanda yake so ya tattauna, ya yi ya faɗa wa duniya, ƙila ya samu wani ci gaba. Muna neman yanzu Aminu, muna neman Aminu Ɗan Auta domin mu ji wani ci gaba aka samu a jihar Katsina. Masu kallo, ku biyo mu a wannan shiri domin wato ku ƙayatu ko kuma ku nishaɗantu ko kuma ku amfana a wannan shiri. Gashi nan mun samu a Aminu Ɗan Auta. Aminu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ali Muhammad, barka a dare.
Aminu, barkanka da wannan lokaci.
Yawa, ya kuke a yanzu?
Ya jihar Katsina, ya wasanni kuma?
To alhamdulillah, wasanni sai godiya ga Allah, jihar Katsina kuma ga mu ciki.
A gurguje zan so ka gabatar wa da masu kallo sunanka, duk da cewa na ɗan gabatar da dai kai kaɗan, amma duniya ta san da wa nake tare.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi. Ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Alhaji Aminu na Auta, shugaban gidan dambe, ciyaman na dambe na jihar Katsina, kuma ciyaman na traditional sport na jihar Katsina, kuma shugaban matasa na jihar Katsina.
Haka ne. To a Alhaji Aminu, a cikin daren nan ka neme ni domin kila kana da wani abun da kake so ka faɗa akan wannan harka ta wasan damben gargajiya, ko ci gaba, ko kuma kila akwai wani abu da wanda kake so ka faɗa wanda wannan abun da ya shafi wannan wasa, yadda ake so a gyara wannan wasa da kuma yadda ake son wannan wasa ya ci gaba. Me kake tafi da shi?
Al'adar da abubuwan ko da ka kwanta kai haƙuri na tada ka cikin dare. Saboda akwai yan dalilai guda biyu zuwa uku da suka faru. Na ɗaya, abubuwa sun zo sun faru a jihar Katsina wanda muka yi ƙoƙari muka ɗauki mataki muka kiyaye, kuma ka ce mu ne muka fara. Kuma muka iya abin da za mu yi, Allah ya dafa mana. Kuma wasu daga cikin abokan aiki suka kira mu, suka ba mu shawarwari, kuma muka ɗauki wannan shawarwari kuma muka kiyaye, kuma wanda cikin da Allah ba wai kiran nasu ba ne ya dakatar da abin. Ko ba gane ba, ai ba za mu yi ba. Muna da hankali ko musu abubuwan da muke yi. Ba a taɓa sa doka ba aka ce wuta ta mutu hannun mu ne muka fara kare doka a al'amari. Kuma kawo yanzu tun da aka canza kan tsanin da aka tafi, mu muna nan akan wannan tsari, ba mu saba ba ko ba mu ce ba mu yarda da kaza ba. Amma shi kullum ɗan adam idan yana da wani abu da kai a zuciya, to yana da wani tunani da kai daban. Na farko, Garkuwar Cindo ya zo Katsina. Kuma da Garkuwar Cindo ya zo Katsina, za a tambayi Garkuwar Cindo nan shi Alhaji Aminu na Ɗan Auta ne in bakin ɗin shi, ko yana da tashi hidima da ta kawo shi. Ina fatan kana tare da ni.
Ina tare da kai.
Garkuwar Cindo da ya zo Katsina, ina so duka duniya ta tambaye shi. Shin Alhaji Aminu ne ya gayyato shi ya ce ya zo ya dambe, ko yana da wani uzuri na shi da ya kawo shi?
Haka.
Shin waɗan ma da wani ke kila in bai so ma ya gama yan damben sun zo Katsina ko ba dambe za su ba.
Garkocin da yana da tashi lalura da ta kawo shi ta hidimar biki. A can ba kafin mu tafi a samu zama, ni Alhaji Aminu na tura Garkocin da kuɗin mota, na ce zai man damba na ₦300,000 da shi da Alasa. Kuma shi yasa kullum YouTube muna gode Allah, muke gode ma record wanda in ka bi rana za ka gani an yi abu, an yi kaza. Allah ya Garkocin da ya zo ya damba a jihar Sokoto shi da Alƙalin Bello. Alƙalin Bello ya samu rashin nasara a wannan wasa na farko. Da wasa ya zagayo, Garkocin da ya zuro Katsina. Kowa ya sani. Sai aka ce kuma an samu su miliyan 1 da shi da Alƙalin Bello.
A jihar Sokoto.
Kafa shi daga nan jihar Katsina ya tafi Sokoto, tunani ma ake shi Maraba ya Abuja ko Katsina ya yi. Ya ce Garkocin da ya tafi Sokoto. Da daddare aka kira ni aka gaya mana Alƙalin Bello shi kuma ya yi Maraba a wurin Adan na Marar ɗan Gwamba. Shi kuma Adan a wancan lokacin shi ma na samu kuɗin mota zo su dan ba. Ali ya kira ni, aka yi hannun riga, Garkuwa na Sokoto, Ali yana Maraba.
Haka ne.
Aka zo aka yi dambe aka gama. Ali da ya gama damban shi na Maraba ya ce min da zai zo Katsina. Sai dai wancan dambe na zai tsaye tabbataccen dambe ne. Sai kama kafar shi tafi Sokoto. Duk da wancan kuɗin da na samu na mota, kuma ina fatan za su ji ni, kuma inda na masa ba daidai ba ko wani sun ƙarya su fito su kare kansu. Lokacin da Ali ya koma Sokoto gama dambe, Alƙalin Bello kuma again sai aka ce za su yi dambe da Garkocin Do a nan Marabai. Suka zo suka dambe, kuma duk muna sa ran da Katsina za su zo, kuma suka can.
Haka ne.
A lokacin da suka gama dambe da Ali da Garkuwa, babu wanda ya ɗauko kafa ya zo Katsina. Garkuwa na da nashi biki da ya zo, wannan biki da ya zo shi ya zo yi Katsina kwana 3. Da Garkuwa ya zo aka ɗauko kiɗan Alasan, aka ɗauko kiɗan Garkuwa, sai na ce na sa ₦250,000. Unfortunately shi ba ya ciya man, sai ya kira ni. Sai ce shagon ɗawata, kar ka bari a yi damban nan. Saboda doka ba ta yadda bai kuɗe damban kasuwa. Sai na ce ne wallahi tallahi damban nan ba za a yi shi ba. Na kira Alasan da daddare, na gaya mishi, na ce Alasan wannan dambe babu shi, ba za a yi shi ba. Dan shi doka ta hana, ta dai Garkuwa da riga da bai da gobe. Na gaya ma sarkin yamma, na gaya ma Garkuwa, da ban ga Garkuwa ba na gaya sarkin ma, kuma ya gaya mishi. Garkuwa kuma ko da falon da bai zo da yi dambe ba. A wannan rana kuma kawai sai ga Alƙalin Bello ya zo. Ali ya zo Katsina ga Garkuwar Dutse. Shi kuma abin da Ali ke kallo bai san da mun sa wannan doka ba. Sai ce masa ina magana damban nan namu shi za a yi ne, ce a Ali ba za ku tafi ba. Doka ta hana a sa muku kuɗi. Sai ka kuɗi ka yi damban kasuwa. To cikin yadda Allah ka san akwai wanda tunanin shi wani iri ne daban. Ina yana da wani tunani da yake da shi ya yi, zai ɗauka kowa irin shi zai. Shi kenan na ce Ali ba zan samu kuɗi ba, sai ɗan kallo. Kowa ya san nauyin ɗan kallon mu Ali Batuni a jihar Katsina. Yana son dambe. Kuma bai taɓa sa baki a dambe ba. Shi ne bai taɓa ɗaukar ɗan dambe ba daga wani gida kai shi wani gida. Ba a taɓa laifin bai ebe ƴan wasa ce zai kai su wani wuri. Ba a taɓa zuwa ya ce ƴan dambe ku sa kayan ku ba. Ba a taɓa zuwa ce ba ku kuɓewa ba. In ƴan dambe sun yi dambe na ɓangaren Jamus wanda yake ra'ayi ya ɗauki kuɗi ya ba su. Kuma su ma kudawan da suka yi musu alheri. Kowa san ba Jamus ne.
Haka ne.
Ya cire kuɗi ₦200,000. Ya ce a mai damba da Ali Kanan Bello da Sangon na ₦200,000.
Haka ne.
Sai a'a ba za a yi damban nan ba. A saurare mu a ba mu zuwa gobe. Zuwa goben nan da muka ce, ai kaga doka ta ce kar a yi. In kawai ne lokacin kuɗin a na tsakiyar fili ya ba da aka yi. In gaskiyar mu ta kai ga wuya wani ta zai tsararren abu ne mu muka haɗa shi. Kuma ni wallahi ba sa Ali zai zo ba.
Haka.
Aka gama wannan magana, na ce sai gobe da daddare da sama haka. Shi ba da mutum ciya mai sake kira na. Sai ke ce man shagon wata kar ka bari ai abin da za a ce kai ne kai laifi a dambe.
Haka ne.
Kar ka bari ai damban nan. Ya ce ɗan kallo ya sa kuɗi, ce kowa ya sa ba za a yi ba. Sai ce to wallahi tallahi ba za a yi damban nan ba. A wannan daren na kira Ali Kanin Bello, na ce Ali kana ina? Ya ce min ga tare da Abba Otu, na ce ka zo ka same ni. Na ce Ali wannan ba kuɗin da Ali Batani ya sama ba za ka yi dambe ba. Amma in ya yi niyya in ka kuɗi yana iya zuwa ya zuba maka. Ko kuma in ya ga dama kana tsaye zai cewa ni Ali Batani na ba Ali Kanan Bello 200,000 kyauta. To babu wannan zai yi magana.
Haka.
Amma dai da sunan damba da sangon ko dan ana jayayya, yan kallo na jayayya.
Ni ba za a yi wannan damben ba. Har sai in kai adadin da aka ce. Kuma ni na zuba ido, in Ali zai shekara a lokacin aka tsina, ba zan ce na sa mai kuɗi ba sai ran da aka ce a sa mai kuɗi a dokar ce.
Haka ne.
Ni nake nema wanda Allah bai bani ba a wannan lokacin. Babu shi wallahi.
Haka ne.
Zan sa kuɗi na ayi abin kawai da baya mu gode. A lokacin da Allah ya bani ina gode a wannan gaban. Ni dai yanzu na gode ma Allah. Na gode, na gode da abin da Allah ya bani da wanda yake bani. Mun zo an yi zo an tsiran dambe, Ali Kanin Bello ya zo ya shi lasifika, za ka hana shi magana? Ba ɗan ƙasa ba ne shi. A wannan dare ya kira Ali Ramos, za su kira su a zo a kira da ni. Ya zo yake maganganu, kuma ni ma nake kare iya abin da muka yi. Da na gama kare abin da muka yi, ya tashi ya fita ke cewa ya san daga inda matsaloli suke, ya ɗauki nashi zargi da nashi tunani. Babu wanda na kira in ba Idris Bambarewa ba. Na ce Bambarewa ce na amna ce ya Ali, na ce Bambarewa, a doka da muka sa da Ali Kanan Bello da Garkocin domin muka ce a kansu. Ya ce mun ce ba za mu sa damben kuɗi ba sai sun yi kamar damben uku. Ya ce to Ali, kaji mu ne muka sa doka, ka daina tunanin ka ce daga ɗan Liti ne sa doka. Mu ne muka yi gaba ɗaya. Bambarewa na kira. Har na gama abin da nake da Ali, na maka rantsuwa da girman Allah, babu inda na taɓa ɗaga waya na kira ɗan Liti don ya magana da Ali ko don Ali ya ci. Ɗan Liti ya kira ni misalin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na dare.
Na dare.
Muka yi waya da ni da shi, har waya ta ɗauke, wayarsa ta ɗauke. Da na kai gida ba mu gama waya ɗan Liti ba sai wurin ƙarfe 2:30. Ina tare da Ali, ƙarfe 2:30 zan sa free ya ji maganar shi. Idan wanda ake a gesa an ne sosai sai kan Ali lokacin maganar ɗan Liti. Dan me ina ruwa na, na san kusancin sun ne da ne su. A'a, amma abin da yasa a wannan lokacin da aka yi hira yake tire mai ce shi bai san da wannan magana ba, kuma shi wallahi tallahi bai taɓa zuwa ba, yace shi ba zai idan ba sai an sa mai kuɗi.
Shi Ali.
Yake mun faɗa, ya ce abin shi Ali ya ce abin da muka garkuwa ban mai adalci ba. Dan ni za a hana shi da ne? Ya ce eh, kaji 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 kaji, kai ma taka kaji ta. Kuma mu muka zauna muka yi.
Haka ne.
Aka zo gidan dambe, Ali ya zo zai kwabe ya dambe, ya kwabe yana magana, sai ke cewa shi in ba a samu wannan 200,000 ba wanda mai gida ne ya same ba wani ɗan ƙungiya ba, ba zai damban nan ba. Can ya ja gefe ce to shi ya za a ce a aza kuɗi kuma a canza kuɗi?
Haka.
Sai na kira gefe na ce mai sangon ka ya kuɗi, ba za a yi damban nan ba. Da dakta da Malam Zakari da sauran manya-manyan supporters na Gurmaɗa suka kira sango suka ce ka je ka yi damban ko babu kuɗi, wannan abu da aka yi lalle lalle wani gyara ne na ƙungiya, ba an yi bane dan ai muku ƙarya. Sango ya ba shi lasfika ya ce Ali Kanan Bello, Allah ka ba mu ta abinci, ko mun yi damben nan da kai na kuɗi ko ba mu ba, Allah zai ba kowa iya rabo ne. Ni na ji na gani na da su kaddara, ka tawo mu yi dambe ko ba kuɗi. Ali Kanan Bello ce ba zai ba. Na ce Ali ya ce na isa da kai, in dai na isa da kai kuma na taɓa ma alfarma kuma kana ganin daraja ta, dan Allah ka ɗaura hannu kai damben nan ko dan darajar masoyanka da suke wurin nan.
Haka ne.
Ali Batani ya farzanci ya hiddo kuɗi, ce ni na sa kuɗi na, ni ke nemo su. Amma tun da an ce ba za a yi ba, kai Alhaji Aminu ka koma wanda wasu ƙungiyoyi daban. Kaga ai shi ni ba wanda zai faɗa wanda ɗan kallon nan ba. Bai ɗebi yan damba ba, ba taka damba bai ce ba a yi. Shi ya tashi fahimta kenan. To zan zo mai faɗa in ce mai mutunci in kore shi?
A'a.
In babu su zan yi?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Ni tun da nake babu wanda ya taɓa ɗauko kuɗi ₦200,000 ya ce ya sa ta a mai dambe. A nan dai cikin 'yan kallo. Wannan kuma shi da irin shi da su ɗan soja za su iya sa 100,000, 50,000 su a musu dambe. Kuma su ke kashe kuɗi gidan nan.
Haka ne.
Su ke ba da kuɗaɗen su, ban taɓa zuwa suka shiga maganar ɗan dambe ba. To ni in ma in wannan ne ake ce ai faɗa da su, ni ba zan iya faɗa da su ba.
Haka ne.
Ina faɗa da wanda shiga hurumin sana'ata, ba ni faɗa da mai gyara mana sana'a. Babu dalili.
Haka ne. A taƙaice, a Aminu Dan Auta, wannan wasa na dambe da mun dai ana yi ne saboda a gyara wannan wasa. Kuma an yi meeting a jihar Kaduna wanda ni ina cikin wanda suka halarci wannan meeting. Wanda an yi meeting ɗin nan an kai har tun magariba, an kai har kusan ƙarfe 4n dare ana wannan tattaunawa yanda za a gyara wannan. Yauwa, har kusan 4n dare ana za a yanda za a gyara wannan wasa. A cikin wannan meeting, a ciki an tattauna cewa babu wani ɗan kallo da yake da hurumi ne ya shigo harkar ƙungiya.
Na ɗaya yau.
Akwai Ai da aka yi aka ce babu inda ɗan kallo ke da hurumin shigowa raka ƙungiya. Ai a wuri biyu ne aka yi wannan magana. Ana kilemin ne na cewa wani zai ce ma 'yan dambe su sa kayan su ba za a yi damba ba.
Ko kuma ya ce su bar gari.
Ko ya ce su bar gari. Amma babu inda aka ce in wani ya kawo kuɗi ya ce a idan da a ce mai ba ya kore shi. Kai da kana wurin, tsakanin ka da Allah ka ji an yi wannan?
Eh, babu wannan.
Akwai inda aka ce in wani ya kawo kuɗi a ce ba a so?
A'a, babu wannan.
Ko akwai inda aka ce in wani ya kawo kuɗin sa ya ce a mai dambe? Ba a ce ba a so.
Haka.
Ni yanzu dan ban mashin nake yi. Dan siyasa ne ba ni da sanya. To na yadda a zo a ɗauki mashin da a maida ne ita ƙungiyar ta bani in sanya. In wanda kake gani gidan dambe da ya ba da kuɗin ma aka ce ba za a yi ba, duk mun gudu kai.
Haka ne.
Amma ana abun da ke bai mani daɗi ba, in abu ya tashi wanda wani ke zargi, so ya kamata ya fara kiran wani wanda yake da asar da abun, ya ji ma meye laifin wannan. In aka fita ƙarƙashin ƙasa a gane wani ne, sai a hukunta wani.
Haka ne. Abin ɗan auta, abin da ya fi ɗaukar hankali ko ya fi zafi wa wasu daga cikin ƙungiyoyi ɗin, ko kuma in ce ku abokan sana'a kuɗin nan. Ana ganin cewa a wannan tattaunawa da aka yi a jihar Kaduna, hatta shi ɗan jarida an ce ba shi da dama ya ba wa ɗan dambe dama domin ya ci zarafi a wajen magana, ya ci zarafin ƙungiyoyin dambe. To sai ake ganin an ga Ali Kanin Bello ya ɗau sifika a cikin gidan dambe yana maganganu cewa shi babu wanda ya kaza, babu wanda kamar yana cin zarafin ku. Kamar yana nuna dokokin da kuka shirya ma babu wanda ya sai ya zartar masa da doka ko abin da ya kama da haka. Ana ganin kamar ya ci zarafin, yana nuna cewa babu wanda ya isa ya zartar masa da hukunci ko abin da ya kama da haka. Ana ganin kamar shi ita wannan magana an same ta ne daga ɓangaren ka.
A wannan kuma wani ke tunanin ta haka. Ka sai da ka ɗauki magana haka ce zai fassara ta.
Haka.
Ko kuma ne kin kada a baka za ka fassara ta. Yau kowaye a gidan dambe, ƙarya kake ka ce ka zo ɗan dambe na cikin mutum 2,000, kai ka yi taka magana ta cewa an dakatar shi da wani abu. Ya tauye a shi lasika ka ce kai ba za ka bari ya magana ba, ka a yaudare ni, ka ɗauke ni sakarai, kuma ka watsa wani dambe. Kowa ya zai bashi ya magana. An iya ka kama gane ba ka iya tankwara ba, abinda muka ce wanda doka take, wanda muka ce mun shi za mu yi.
Haka ne.
Kuma a nan me ya dawo abun? Ai a lokacin da muka yi mitin, inda an ce ko ɗan kallo ne ya kawo kuɗi ya samu wani da wani, to kar a ba su shi. Kaga in har ne presentation ne da ɗan kallon ma zo, ni ina da laifi. Amma in magana Allah ake, ba ta son zuciya ba.
Eh, ba a ce kar ɗan kallo ya kawo kuɗi ba.
In akwai inda aka yi wannan magana aka ce in ko ɗan kallo ne ya kawo kuɗi kar a bari ya dan sai dan nan. Sai an waɗi gaban ka. Ni dai na gode ma Allah, duk abin da ya tashi mun yi iya namu ƙoƙari, ba mu buƙatar mutum ya mu hisabi ko mu hukunci, Allah muke so ya san me muka yi.
Haka ne. Aminu, an ga Mamman Bashir Ɗanliti a wata tattaunawa da ya a cikin daren nan. Yana cewa wannan tattaunawa taku ba abu ne mai ɗorewa ba. Saboda yana ganin kamar tun yanzu ma bai wuce sati 3 da wannan tattaunawa ba an fara samun ɓaraka. Kana kai ma a tunaninka kana ganin wannan tattaunawar kamar kun fara barin shiri tun rani?
Hello?
Kana tare da ni, ɗan wata?
Ina tare da kai, ɗan jarida.
Na ce an ga shi Mamman Bashir Ɗanliti mai gidan damben jihar Kano, kuma shine vice chairman na wannan ƙungiya. Ya tattauna, ya yi wata fira a cikin daren nan inda yake cewa wannan tafiya taku akwai alama na rashin, wato kamar abin ba abin da zai ci gaba bane, kamar kun fara barin shiri tun rani. Kai ma a ganinka wannan tafiyar, wannan abin ya fara kawo alamar cewa ƙungiyar taku ba za ta kai wani hari, wani mataki da ake so ta kai ba, kamar yadda 'yan kallo suke zargin ku?
To alhamdulillah, ka san shi na ga maka kamar yadda mutum ya fahimci abu haka zaka fassara shi gaban mu iya fahimta kai. Sai mun sani abubuwa da muka ji afta bayan tattaunawar.
Haka.
Wasu ba za mu so mu faɗe su ba. Akwai magana da ban so in faɗi ba, amma zan faɗi. Kuma kai Ali, in baka ɗora wannan magana ba, Allah ya isa. Hira muke da kai, duniya na ji.
Haka.
A cikin maganganu da ya guda uku, akwai guda biyu wanda da yi su Wallahi sun matallahi ban san da su ba. Kuma maganganun nan su ne suka ja zan hito in maida mashi rabbi in gaya mai. Saboda in kana contemplating wani abu da aka yi, in na haɗin kai ne, ai ba zuwa zaka ga cewa duniya an ce kaza ba. Shin ni za ka fara kira abin ma an yi?
Haka.
Ni mun yi su da Tambuwal. A wannan zaman da aka yi ba a wuce sati ba. Da na ji maganai, ai ba YouTube na zo ba. Shi ɗan Litin shi na buga ma waya. Na ce mai ciyaman, kaji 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 abubuwan da aka ce man Tambuwal ya faɗi matsayin shi na sakatare. Sai ce to ba damuwa, bari a binciki abin. In yayi haka bai kyauta ba. Na ɗauki waya, Tambuwal ya kira ni so shidda ban ɗauka ba.
Haka.
Sai ɗan Lice bugu mana waya, sai ce Tambuwal yana kiran ka. Sai na ce ina gani ban ɗauka ba saboda ban ji daɗi ba. Sai ɗan Lice ce a za a haɗa mu conference mu yi magana.
Haka.
Da muka yi magana muka mai da ba a san maganganun abin da ya faru, Tambuwal ce wallahi sun matallahi bai san da wannan maganar ba. Ta fito na yi ta a media. Inda na fito na haɗa wa duniya ita, kaga tun nan za a ce abu ya rushe, babu haɗin kai. Sai na bar magana. Amma sai na ji magana na cewa wai an tara Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello. An sa hands-free suna jin maganar da yake yi. Saboda su rage ganin darajar shi. To Aliyu, tun da Ali Kanin Bello ya zo Katsina da shi da Garkuwar Cindo, na rantse da girman Alkur'ani ban buga ma ɗan Liti waya ba ya ɗauka na sa hands-free. Ba ni tsoron shi dan ba abin da zai yi man, duk abin da ya wuce na ya wuce. Shekara ta 2 ba ni magana da shi. In ba wannan zaman ba ni ba abin da zai haɗa ni magana da shi. Kuma da muka je zaman nan ce aka yi kowa ya yi ma kowa tsakani da Allah. To a lokacin da ya faɗi abin da aka yi min, kuma an san an zalunce ni, an ci amana ta, yi abubuwa da dama duk na yafe. Kuma ko gobe duk matakin da yake so mu hau da shi, shi za mu hau. In ma na daɗi, in ma na rashin daɗi. Yadda wasu ba tsoron kowa, ba ni tsoron kowa don ba yaran wani ba ne ba ne. Shi yasa tunani ma ba irin na kowa ba ne.
Misali Aminu, Aminu.
Da aka ji da ya ce wai an sa hands-free, ni ban ɗauka magana nan ba, sai na kira wani a cikin numbers ɗin da aka yi abu. Da ka ji maganganun da ɗan ce to sai ce eh, ya ce Nura ya gaya mai Ali Kanin Bello ya ce ya zo an sa hands-free an kira shi. Na kira Ali Kanin Bello, ya ce Ali, na ce kai ji tsoron Allah da mutum, in ka rage wani abu Allah ya tona ma asiri duniya da lahira. Na sa hands-free na yi wa da ɗan Liti da kai.
Haka.
Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba ai ba. Dan ni zan je kawai kamar da kike duniya wayan ce ɗan Liti sa hands-free yana magana da Ali. Ba su abin da tsakanin su ba, abin da Ali ya gaya mana daban, shi kuma bai mana wata magana ba ta Ali yana gaya mana kar a bari su dan mutum sai dan da gobe. Sannan kuma da na kira sai wani ya ce ai ya ce Nura ne ya gaya mai. Na kira Ali, Ali ya ce wallahi ne da lambar Nura.
Haka ne.
Nura ne ya kira shi ya ce wannan faɗan da suke da ɗan Liti ya kamata a bari. Kuma Ali ya mana kwamfamin ana ma canja ebe kayan shi ya bar jihar Katsina. A yaran shi guda uku yana ga masa su sa Ali ya bar jihar Katsina yake. Kaga ni da bai ne magana media ba. Sannan in mun yadda an ce lokacin mun haɗa kai, ai mun ji abin da faru a damban fushin da za a yi na Argungu. Ai ta aka yi ana neman ƙungiyoyi su je a yi wannan damban. Ana an neme shi, shi ɗan Litin da kanshi ya gaya mana shekaran jiya. Ya ce deputy gwamna na jihar Kebbi ya kirawo shi sai je su zauna akan magana dan fushin, sai ce a ga Tambuwal nan shi yake kusa, Tambuwal je a zauna da shi, amma shi ba zai je ba ranar wannan final za su je ranar rufewa. To a in mun yadda da muka haɗu mun ce ƙungiya ce, kuma ni na san fushin ɗin, na san yadda dokar shi take. Ai is better in an yadda ƙungiya ce sponsor. Yanzu misali damban da aka yi na Argungu na mota.
Haka.
Ba ɗaɗɗe ƙungiya ba ce fa ta supporter sai shi. A haɗuwa suka koya ba da nashi yan damba ko? La yan ku zo kai arewatawa wannan alaitan ku ɗauki kudawa daga nan ma yayi magana aka tura su. To mu how do you know a danne ba a kira mu ba a matsayin mu na ƙungiya wanda ko idan ko barewa ko kaman da wannan abu? Iya su ne tal, wataƙila ana tunanin wani abu ne za a je a yi wurin, wataƙila ko za a yi wani abu ko wata gwaninta ko nuna isa ko wani abu. Mu dai mun gode wa Allah sa Allah Aminu ba mu zo a yi wannan wurin da mu samu kuɗi kan shaida ne, sai dai mu kashe namu mu ba da in mun je.
Haka ne. Alhaji Aminu, wannan tafiya taku, kamar yadda na gaya maka, yan kallo a daidai lokacin da kuka yi wannan tattaunawa a jihar Kaduna, aka yi wannan tattaunawa, 'Yan kallo sun fara zargin ku da damun cewa abun nan ba mai ɗorewa ba ne. Kuma wannan abu alamu ya taho yana nuna kamar cewa tun yanzu an fara samun baraka. Ya kake ganin za a ɗinke wannan baraka?
Ai magana ɗinke baraka ita ce, bari in gaya maka. Ai yayi wata magana wanda ya to ya gori a kanta. To sani ko bai yi ta ba, ba ta ɓace ma Alhaji Aminu. Ya ce su Alasan sun anshi kuɗi na, da suka anshi kuɗi na sun gudu sun tafi Maraba. Inda ƙungiya ba ta sa baki ba, da su Alasan ba za su dawo su mun dambe na ba.
Haka.
Kuma bari yanzu wani ɗan dambe ya ci kuɗin wani ya je gidan shi. Ya ga ɗan damben nan zai iya dawo ya aji kuɗi ko ya damba. To ina so ya sani Alhaji Aminu ba sakare ba ne ba. Ya san hukuma, ya san jami'an tsaro, ya san kowa. Ni babu mai iya ci min kuɗi na an bari sai in na so. Dan ya sani an ci gidan nashi kuma na tsare kuma an biya ni. Babu dalilin da in kayi abu wanda aka yi dan ƙungiya, dan haɗa kan ƙungiya, ka yi to kai gori ka ce wani abu. Kaga maganar ma shi ya fundo ta aka sani. Ni daga wanda ya ci kuɗi na iya je gidan shi kai ya bar shi ya dawo. Ba wai magana bace bata muna tsoron wani, a muna yi dan a zauna lafiya. Yadda ya fito ya magana da yake so a duk sanda wani magana da yake so akan ni ma zai da nake so akan shi.
Aminu Auta, tun farko irin wannan matsalolin ne ake ta so a magance. Kuma kamar yanzu ɗin nan, kamar yadda na gaya maka, ana ganin cewa da farko an ga kamar kun ɗauko haɗin kai kuma tafiyar ma ta fara ba wa mutane sha'awa. Amma tun yanzu an kasa gano ina ne matsalolin suke, ya za a magance su. Kai a ganin ka, wai ina ne za a bi a magance wannan matsala inda ba zai wani ba zai magana ba, wani ce zai maida masa martani?
To ai babban dalilin ɗan jarida, wai mu ka san laifin mu za ka sai kawai dan suka kocin da sun zo. Shin da suka zo dan ba suka yi ko da alƙalin dan lazo da aka tsare laifi yayi. To shikenan, duk a can baya duk abin da aka yi wani bai fito ya magana ba, ya kalubalanci ta haka kawai sai zo mu annan. Menene a ciki? A zo su alaƙar da suka yi wancan karan da ya zo ƙungiyar ce magana ta kawo su jihar Katsina. Kwanan su nawa?
Haka.
A ina da yanci, ni ɗan Najeriya ne. Idan na baka abuna kai a ɗan jarida sai ka tafi da shi. Zo ka ba ta nan an shi abuna ba ka san na baka. Amma in ban baka ba ko ba zan iya ba ƙarya ba. Duka hukumomin na akwai. Yanzu in na zage ka, kasa inda za ka kai ni a hukunta ni. In ne maka da kasa inda za ka kai ni shari'a. In na ɗauki abin ka, kasa inda za ka kai ni shari'a. To me nake tsoron wani ya dawo ya ce wani wai shi ya sa wani ya zo wani abu? Ai tamkar wannan babu haɗin kai, buga ma ciki wuka ne.
Wannan tafiya taku akwai shugabanni, akwai shugaba, akwai kuma mataimakin shugaba, akwai president, akwai duk sauransu, akwai sakatare. Me yasa idan irin wannan matsalolin sun fito kuke fitowa media ku yi magana, ba za ku kai wannan irin matsala teburin shawara inda za a tattauna a shawarta a magance irin wannan matsala ba?
Ai a dukkan da matsala ta tashi a wanda aka yi ma Alhaji Aminu bai fito media ba. A lokacin da aka yi ma ni shi na kai makara. Kuma ya kira mu ya sulhunta mu, muka gane ma maganganun nan ba haka suke ba. A shi ne yake zargin an yi mai. Ai ba nan zai zo ya magana mutum da ina da bakin media sai ya kai ni a kungiyance da ce kunji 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 abin da ya wani. Dubawa da magana da za a ita za ta sa doka ta tattauna kuma ta hukunta ni in na yi. In kuma ban yi abin ba aka ce na yi, sai a diba shi kuma wanda abin sai a ga wani mizani za a ɗora shi. Ni dai na ga maka na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da tsarkin annabi da alqur'ani ba sa ne magana da wani ba. Ban sa ba ko ali ko garkuwa suna da rai ko suna wurin ba in kira wani ɗan liti ban yi ba.
Haka.
Shi na ma inda nake in kira su wallahi ban kira ɗan liti ba. Sannan duk abin da kaga ana yi ɗan liti shi ke kira na, ba ni ke kira ɗan liti ba. Kuma jiya ne na kira ɗan liti, akwai a wanda aka ce za a bani a wata jami'a a jihar Kano. Na ce ɗan jarida Muzambilu mu da ɗan liti yanzu kai haɗe yake. Muna tare muna abu guda, babu dalilin zan tsallaka jihar Kano in ce a bani wani award. In ba da za ku fara bashi. Na kira shi na ce kaji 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 abin da ake kira na. Amma na ce su kira ka su baka, ni ba ta ba ne. Amma in jami'ar Umar Musa ce za ta ba da cikin kaɗai ne cancanta ta ba. Sai ce da award ɗin da wani sun ci kaza kaza su. Shi ba zai je kaza ba. To ka gani ai inda da yake ni da lokacin da ke zargin tambo zai abu, ai shi na kai makara shi ɗan litin. Shi da aka yi wannan waya kai mawa. To zai zo magana mu zuba mai ido kamar muna yaran shi sai abin in na ga dama na ce ba da kungiyawa. Ko akwai wanda zai sa ni in dole.
Haka ne. Wai dama ana ganin yin ƙungiyar zai ƙara haɗa kanku, sannan kuma zai ƙara kawo ci gaba a wasan.
To ai na yarda, me ake ce ma ƙungiya? Ai yau in aka yi zargin Aminu ya abin da ba daidai ba, in ana cewa Aminu bai yi ƙarfin doka da oda ba. Sai kowa tare sai kai ke baka da gaskiya. In ba da sai ka rashin gaskiya ta. In tara ne sai a ci da tara in biya.
Yanzu lokacin da ka ji ya fito midiya ya yi magana, ka kai wannan magana wajen shugabanni cewa ga shi Mamman Bashir Ɗanliti ya fito ya yi magana a midiya, kuma bai kamata a ce ya fito ya yi magana a midiya ba? Ka kai wannan magana?
Na kai masa sakatare ita Tambuwal.
Na'am. Shi ya ba da dama ka fito ka mai da martani?
Eh?
Shi ya ba da dama ka fito ka mai da martani?
Ba shi ya ba da dama ba, ni na ga aka kamata yadda ban shawara ba, ni ma ba ni in ba da. Ai ina matsayin shi na babba zai yi yana mataimaki, to ni ba ke yi ni ko da abu ina nuna ta kalle ni takarai. Ai ba zan iya bari a bani dama ba, ka sani. Duk wanda ta bani ba zan taɓa shi ba.
Haka ne.
Sannan kuma ni a abin da ya faru na farko na tako na ɗauka. Ai na tako ne, sannan aka cewa na ce kaza, shi na kira. Ya ce kaji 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 kaji, kuma ya kira ya ce dan Allah dan Annabi a bar abun nan a warware shi. Amma shi ba kaji ni maganar nan guda biyu su ban amurin. Sai ta magana da da ake yi shi har gobe yana gaya mutane ai ni na ɗauki kuɗi na ba da na ce a yi.
Haka ne. Kai kuma ba kai ka ba da wannan kuɗi, wai wasu suna zargin wai ka ba da wannan kuɗi a ƙarƙashin ƙasa ne.
Eh, wai a zargi kenan. To zargi tabbas ne.
Haka ne.
Wanda ya zargi ko ya zarge ni ko ta ƙarya ko ta wasa, na bashi da Allah.
To Aminu,
Na bashi da Allah.
A gurguje dai, a gurguje, kamar yadda kullum burin mu a ce wannan tafiya ta zama ɗaya, kuma kamar yadda na faɗa tun yanzu an ɗan fara samun ɗan hannun riga. Kana ganin wannan abin ba zai kawo ƙara watsewar tafiyar taku ba?
Wallahi Aliyu, ni ba ni iya ganewa. Ni dai har gobe a matsayin shugabanni na wani abu da suka kira ni zan saurare su. In an ce mun kaza zan yi.
Haka.
Ka gane Hausa ta? In aka ce wani ga laifin ka ina shi zan ɗauka. Amma dai a wannan magana da aka ce na kira Garkuwa da Ali na zaunar da su. Na sa hasfuri ɗan litina magana. Allah ya isa ban yaƙi ta ba.
A gurguje.
Ali yana da rai. In na yi wannan magana ba buƙatar mutum ya mu hukunci, Allah nake so ya mani kai ya bata ya hukunta ni akan ta.
A gurguje Aminu Dan Auta, a cikin minti 1 duba da lokaci. Wanne shawara zaka ba ku kanku masu ƙungiyoyin damben nan in dai har ana so a tafi tare a tsira tare?
Wallahi talla Aminu, ba wani wanda zan ba shawara, yadda mutum ya auno mu auna a haka kawai. Yawa, ba wani shawara da zan ba wani, abin da duk wani ke so shi ne yake gano duk abin da yake so mu yi da shi, amma ba ce ba ne abu ba. In ko gobe ciyaman ya kira wani ko shi sakatare ya ce man ga wannan abu a yi kaza, amma ko ba a yi ce man kaza ba, ba zan yi ba. A to magana shirye zuwa dabban fushin ba an gaya ba. Sai dai su daga ta kira maka ce ana roƙon alfarma ɗan dambe.
Haka ne.
Yace ɗan dambe shi ake bugu, ni ba ni ake bugu ba, ina ruwa na, aikin kuɗi ne. Ko da ku ba shi inda je, ina ruwa na ni. Ni aiki na zo tsare in kawo yan damba a buga damba da yayi.
Haka ne.
Shi ne kawai abin da zan iya yi. Wanda ya zai iya aiki da ni ya zo, wanda ba zai iya ba bai mutum dole.
Haka.
In mutum ma na ganin idan ya ga yan damba sun zo, yan damba aiki jinda aka yi da su ta kwana nawa ce, ai ta ƙare. Sai da suna jiran final din su ne. In akan su alasa ne ake wannan masifar, ake tada jijiyoyin wuya, a kulla ɗin, a saka nan, a koma ɗin, a ci nan, a jirga ɗin, su ne jinda ne da su ta sati 2. Kuma sati 2 su ma in Allah ya sa da sauran kwana 2 ko 3 ya ƙare, in ya ƙare wanda ya to final cikin su ya tsaya final, mu ɗauki abin su mu ba su.
Haka ne.
Wanda ya to final ko semi final da duk wanda ya buga yana da haƙƙi. Ni ba sani na riƙe su ba.
Haka ne.
Kamar ga abin da za a biyo kuma ana wani hasada da bakin ciki ana waje waje a kai ba.
Haka ne.
Yadda duk mutum ya auna mu duk tun da aka zo aka yi abin nan an ji baki na a media ko sanarwa na yi.
Haka ne.
Amma mutum ba zai zo hau kujera ya maganganun da yake so ba ya tunanin zan tsare shi. Har gobe Aminu zai shi ne yau.
Aminu Dan Auta, muna godiya da wannan lokaci da kawo, kuma Allah dai ya ƙara kawo ci gaba a wannan wasa, kuma Allah ya ƙara haɗa kan ƙungiyoyi ɗin nan.
Amin, na gode.
To muna godiya Aminu Dan Auta. To masu kallo, kamar yadda kuka ji, Aminu Dan Auta kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu, wanda za mu iya cewa mu fatan mu a koda wani lokaci ya zama wannan wasa ya kai matsayin da kokowa, su ƙwallon ƙafa da sauran wasanni na duniya ya kai haka fatanmu.
Don haka fatan mu ga waɗannan ƙungiyoyi su kawo hanyoyi kuma su haɗa kansu, duk wani abu da zai kawo matsaloli su yi ƙoƙari su ga sun daƙile shi. Fatan mu kenan, kuma fatan mu ga su 'yan kallo kullum su dinga taya su da addu'a, Allah ya ƙara haɗa kan wannan ƙungiyoyi. Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.